Duk yara suka zo ka mai da su yaran gida. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar Asabar, 5 ga watan Jumada al-Akhira, hijira 1446. Malam Kabiru Gombe, kai ne ɗan ci da addini, ba shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa ba, Shatima Kashi. Malam Kabiru Gombe, kai ne ɗan ci da addini, ba shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa ba, Shatima Kashim. Malam Kabiru Haruna Gombe, kai ne ɗan ci da addini, ba shugaban ƙasa ba, Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima. ‘Yan uwa, wannan babban raddi ne da manufar kariya ga addini da kuma ba da kariya ga shugabanni musulmi da kuma toshe kafar rena manya. Wa'annan su ne muhimman dalilai na yin wannan raddi buɗaɗɗe zuwa ga fitaccen malamin izala ɗin nan, Malam Kabiru Haruna Gombe, wanda ya saba cin mutuncin shugabannin ƙasar nan. Ba sai mun yi dogon bincike ba, kowa ya san lokacin da mai girma Muhammadu Buhari yake shugaban ƙasar nan, Malam Kabiru Gombe yana cikin wanda suka tallata, kamar yadda ake faɗa, yana cikin wanda suka tallata Muhammadu Buhari, wanda ni wujhatu nazari tukhalifu hadha, da na san mutumin, na san kuma siyasar da'awarsa da siyasar wa'azinsa. Ya fito da wata magana guda da aka daɗe ana magana akan ta a ƙasar nan. Ya faɗi cewa Muhammadu Buhari, tsohon shugaban Najeriya, ba ɓarawo ba ne, kuma ya faɗi gaskiya. Ya faɗi cewa bai canza riga ba, wanda akwai alamar tambaya akan wannan tambaya, akan wannan magana. Ya faɗi bai ma canza tsarin ɗakin karɓar baƙinsa ba, city room ɗinsa. Ya faɗa, ya faɗa, ya faɗa. Wanda wa'in maganganu da ya faɗa suka jawo masa reni daga 'yan siyasa, daga ko'ina aka dinga mai masa da martani, daga mama malamai masu da'awa ko masu da'awa aka taimaka Kabiru Gombe da raddi, inda kuma ya nuna zaruntarsa ta magana da hayaniya cewa yana nan kan bakansa. Kamar wanda mutane suka manta, ai Kabiru Gombe ba a je ko ina ba sai da ya ci mutuncin Muhammadu Buhari.
tsohon shugaban ƙasar Najeriya. Kowa ya ji a wa'azinsa na Kaduna ko a tafsirinsa na Kaduna wanda yake a cikin watan azumi, inda yake ta maganganun reni da zuga 'yan ƙasa game da tsohon shugaban ƙasa. Yanzu kuma ga bidiyo da yana yawo daban-daban yana kira zuwa ga shugaban ƙasa mai ci a yanzu, Bola Ahmed Tinubu, da cewa wai 'yan Najeriya suna cikin yunwa. Wanda wannan zuga ce, kira ne zuwa ga tawaye da zanga-zanga ga shugaban ƙasa. Menene alaƙar yunwar 'yan Najeriya da mulkin Bola Ahmed Tinubu? In ma akwai alaƙa ta gaskiya, haka ake nasiha ga shugabanci? Haka ake kira ga shugabanni? Haka ake yi wa manya, Kabiru Gombe? Ashe ba kai ne muke ji muke gani ba, kana ta ba da kariya ga Balalau da sunan a Sheikh Al-Imam Balalau. Auna mani nauyin Balalau a matsayinsa na shugaban ƙungiya da nauyin shugaban Najeriya mai ci a yanzu, Bola Ahmed Tinubu. Malam Kabiru Gombe, baka san girmama manya ba ne hala? Ba a tarbiyyantar da kai girmama manya ba? Ba a tarbiyyantar da kai girmama shugabanni ba? Malam Kabiru Gombe, baka san illar cin mutuncin shugabanni a gaban jama'a ba? Malam Kabiru Gombe, baka karanta hadisan manzon Allah ba? Malam Kabiru Gombe, baka san yadda ake ta'amuli da shugabanni ba? Malam Kabiru Gombe, baka san illar zuga 'yan ƙasa ga shugabanci ba? Baka da labarin ƙasashen da suka roshe, suka tarwatse, mulki ya ƙare a cikinsu, fitintinu fitintinu suka maye ƙasar, saboda masu wa'azi irin ka da suke fitowa suna sukar shugabanni a fili? ‘Yan uwa musulmi, kun ji kun kuma ga bidiyon da ke yawo da sauti da hoton Kabiru Gombe ya yi ado da aske gemu, ya kwakwahe gemunsa, ba kunya ba tsoron Allah, ya rina gemunsa, ya kuma fito da sunan wa'azi da nasiha, yana zazzara ido, yana magana da shugaban ƙasa kamar yana magana da ɗansa. Baka fara gyara ɓarnarka ta aske gemu da kake yi da rina gemu da kake yi? Malam Kabiru Gombe, kana so ka tada hankali ne a Najeriya? Ka haifar da zanga-zanga, ka haifar da raina manya, don ka ji yadda wasu daɗi, ka biya bukatun wasu. Domin duk wanda ya ji wa'annan maganganu naka yana da wani fati wanda ba fatin shugaban ƙasa ba, zai ji daɗi, zai yi murna. ‘Yan ƙasa kuma ka zuga su, ka haifar masu da raini. Kabiru Gombe, tsakaninka da Allah, ka ji tsoron Allah. Maganar da ka faɗa ta cewa shugaban 'yanci da addini a Najeriya shine mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, tsakaninka da Allah wannan magana gaskiya ce? Da kuma wai mai girma mataimakinsa Kashim Shettima, wannan magana gaskiya ce? Kabiru Gombe, irin wannan shine usulubin da Qur'ani ya koya maka? Ashe baka karanta a cikin Qur'ani ba Yadda Allah ke magana da shugabanni, shugabannin ma kafirai. Baka san ladabin magana da shugabanni ba. Ka manta da kissar Annabi Musa da Allah ya aika zuwa ga taghiya Fir'auna, amma yake ce masa faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Fir'auna fa kenan. Yanzu wannan magana da ka faɗa ta cewa Bola Ahmed shine shugaban 'yanci da addini a Najeriya, wannan magana ƙaulan layyinan ce? Kabiru Gombe, anya ko ma wai ka san menene ci da addini? Ina tuhumar ko dai kana da jahilcin sanin menene ci da addini, wanda kuma bai kamata ba, ko kuma kana da son zuciya. Domin ina kyautar zaton tun a cikin Ahalari, cikin abubuwan da suka haramta ga musulmi, ka karanta ko ka ji malamai suna karanta cikin abin da ya haramta ga musulmi akwai ci da addini. Amma tambaya a nan gare ka, Kabiru Gombe, wai me ya ci da addini? Na farko kenan, daga gamsar da 'yan Najeriya cewa shugaban ƙasarsu, jagoransu Bola Ahmed Tinubu shine shugaban 'yanci da addini. Fara muna ta'arifin ci da addini. Muna biyar ka bashi wannan tambaya a mataki na farko. A mataki na biyu, muna maka tambayar, Malam Kabiru Gombe, anya ko ka karanta Riyadu Salihina? Domin a cikin Riyadu Salihina akwai bayani, babi na musamman da ya ƙunshi ayoyi da hadisai, ko ya ƙunshi hadisai masu kira zuwa ga girmama manya. Ka kosan Bola Ahmed Tinubu yana cikin manya, a shekaru babba ne, a mulki babba ne, a girma ya girme ka, ya ma haife ka watakila. Haka Kashim Shettima a girma ya girme ka, a matsayi ya fi ka matsayi, sanin shugaba ne. Me yasa baka mutunta su da girmama su ta fuskar magana ba, in ban da yaudara da kai ta cewa mai girma? Kalmar mai girma ai baka yi aiki da ita ba. Da suna da girman, da baka ce su ne maciya, su ne ‘yanci da addini ba. Sannan Malam Kabiru Gombe, bai ishe gaban alfahari ba Bola Ahmed Tinubu ya fito da mataimakinsa Kashim Shettima su ce Muslim Muslim, wannan kadai bai ishe gaban alfahari ba? Da dukkanin musulmin Najeriya da musulmin duniya da suka ci takarar Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima sun yi farin ciki. Kuma wannan takara ta waɗannan mutane ta fito da girman addini a Najeriya, ta fito da kimar addini a Najeriya, ta fito da adadin yawan musulmi a Najeriya, ta kuma tona, ta fallasa asirin Kiristocin Najeriya. Da an daɗe ana cewa wai musulmi a Najeriya wai 50-50 ne, sai zaɓen Bola Ahmed da Kashim ya tona asirin haka, ta ashe ba gaskiya ba ne. Sannan Kabiru Gombe, bai ishe ka alfahari ba a ce yau 'yan takara guda biyu sun fito sun ce Muslim Muslim, sun ce musulunci, kuma sun ci zaɓe? Bai zama abun alfahari ba, inda asirin kafirai ya bayyana kuma ƙarfin musulmi ya bayyana, aka gano Najeriya in dai za a yi zaɓe to babu arni da zai ci ƙasar nan Najeriya sai musulmi. Zaɓen Kashim da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu sun nuna haka. Maimakon wanda ya zama abun alfahari, sai ya zama abun suka, har ka ba su suna da cewa su ne shugabannin ci da addini. Kai.
Kabiru Gombe, anya ba kana neman ka gurɓata tarbiyyar matasan Najeriya ba ne? Kuma wa'azinka ya gurɓata wa'azin matasa a Najeriya. Ƙaramin misali, magana haraji da ta fito ƙasar nan a baya-bayan nan, a kwanakin nan. Ka je da ƙananan yara da sunan malanta suke hawa kan mimbari ko su sa kyamara a gabansu suna zagin wani dattijo, wani sanata akan magana haraji. An wayi gari ba babba a Najeriya. Wa'azin Kabiru Gombe ya taimaka, ya tallafa wajen rena manya a Najeriya. Kabiru Gombe, dan Allah gaya mana, akan wata aƙida kake irin wannan wa'azi naka? Da Allah gaya ma 'yan Najeriya, irin wannan aƙida ta fallasa shugabanni da rena su da kiran sunansu akan mimbari da duro ɗin wa'azi, akan aƙidar wa kake wannan? Mu dai mun san ba aƙidar Ahlus Sunna bace. Ahlus Sunna ba su fallasa shugabanni irin wannan fallasa da kake yi. Kabiru Gombe, ina fa tsammanin ko dai ka mance ko ka jahilci hadisin Ka'ab ibn Malik al-Ansari radiyallahu anhu, hadisin da Tirmidhi da waninsa suka fitar, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗin yadda ake ci da addini. Ina ganin wataƙila ko dai baka san hadisin ba, ko ka san shi ka mance, ko son zuciya ya sa ka ke faɗin shi. Wataƙila da ka san wannan hadisi, da za ka iya gane su wane ne maciya da addini, su wane ne masu ci da addini. Wataƙila ba mamaki kana cikin sahun farko a Najeriya cikin masu ci da addini, wataƙila. Domin Kabiru Gombe, da Allah gaya mani, in za a yi booking ɗinka, nawa ake kashewa? Ko ya sani ana gaita Kabiru Gombe a cikin ƙasar nan, a jihohin ƙasar nan, a wurare da yawa, kai har a ƙasashen waje ana gayyata Kabiru Gombe. Don girman Allah, Kabiru Gombe, gaya mani, nawa ake booking ɗinka idan ana so ka je ka yi wa'azi? Nawa ake aje maka? Ni ban sani ba, tambayar ka nake yi. In ka je ka yi wa'azi ka dawo, sallamar da ake maka, nawa ake sallamar ka? Sannan gaya mani, idan ana booking ka da kuɗi, ana sallamar ka da kuɗi don wa'azi, shi kuma wannan me sunansa? Ci da addini ko me? Malam Kabiru Gombe, gaya mani dan Allah, ka kuma gaya ma 'yan Najeriya, kafin ka fara wa'azi, me sana'arka? Ni dai mai kwano, kafin in fara wa'azi, ka ji sana'ata kwano, kwano nake sayarwa, shi na gada a wajen mahaifina. To da Allah, Kabiru Gombe, gaya ma 'yan Najeriya mecece sana'arka kafin ka fara wa'azi. Sanda kake faɗar cewa kai ba mai zaman banza ba ne, ba mai zaman kashe wando ba ne, kana sana'ar kifi, kana sana'ar kaza, kana sana'ar kaza, kana sana'ar kaza. Da Allah gaya mana tushen jarinka don mu gano kai ɗanci da addini ne ko ba ɗanci da addini ba ne. Malam Kabiru Gombe, da Allah, lokacin da ka fara wa'azi, ya yanayin jikinka yake? Ya yanayin rigarka ta sawa take? Yanzu kuma gaya mana ya yanayin jikinka yake, ya yanayin wurin zamanka yake, ya yanayin abubuwan hawanka suke, ya yanayi, don mu gano kana cikin yanci da addini ko baka cikin yanci da addini. Hadisin nan na Ka'ab ibn Malik hadisi ne sananne. Madhi'ibani ja'i'ani ursila fi ghanamin bi afsada fihima. Wannan hadisi Imam Ibn Rajab rahimahullahu ta'ala ya yi risala a kan shi, ya yi littafi a kan shi. Malam Kabiru Gombe, ka koma ka gano yadda ake ci da addini, domin ka gano Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa Kashin Shatima su ne 'yanci da addini, ko ku Kabiru Gombe da ƙungiyarsa. Malam Kabiru Gombe, Ina tunatar da kai hadisin Huzaifa ibn al-Yaman, wanda yake mawqufun ne alai. Wata rana Abdullah bin Mas'ud ya je ganin Huzaifa ibn al-Yaman, yana zuwa wurinsa ya gaishe shi, ya ce, "Allah gafarta mala, ai mana wasiya." Sai ce, "A'a, ba kana da yaƙini ba?" Ya ce, "Ƙwarai ko ina da yaƙini, na samu gaskiya ta zo mani bayan ɓata, ina kuma kan gaskiyar, ina kan yaƙini." Sai ce, "To ka kiyayi, ka kiyayi at-talawuna fi din, fa inna dinallahi wahid." Yace ka shedinka kaka dinga canza kala cikin addini. Malam Kabiru Gombe, anya a Najeriya akwai malami mai canza kala wajen wa'azinsa irin ka? Wanda canza kala a wajen wa'azi, yau ka faɗi wannan, gobe ka faɗi wancan, yau ka tuƙa, gobe ka warware, alama ta ci da addini. Ku saurari Kabiru Gombe can baya da yanzu, ku ga Kabiru Gombe yana nan yadda yake ko ya canza. Bari in dan baku misali zai taimaka maka wajen bincike. Menene Kabiru Gombe bai faɗa ba akan 'yan ɗariƙa? Me kuma ya dawo yana faɗa akan 'yan ɗariƙa? Wannan ba ci da addini ba ne? Wanda wannan asar Ali ibn al-Ja'ad da Imam al-Baihaqi da Al-Lalaka'i su suka rawaito shi, cewa kada ka dinga canza kala. Har yanzu an waye gari da yawan 'yan izala suna cewa izalar yau ba ita ta jiya ba. Izalar su Kabiru Gombe da Balalau ba ita ce izalatul ula ba. An fara canzawa, amma canza. Kabiru Gombe, ina tunatar da kai cewar Abdullahi bin Mas'ud, inda yake jan hankali, yake wa'azi ga masu addini da kuma masu tallata addini, amma ba addinin ne gabansu ba. Yana ce masu, ka shaidinku da amfani da addini domin duniyarku, ka shaidinku da amfani da addini domin duniyarku. Imam Darimi ya fitar da wannan. Kabiru Gombe, Abdullahi ibn Urwa ibn Zubair yana cewa, don ya fito da yadda ake ci da addini a fili, sai ka auna kanka da ƙungiyarka, yaya ya kuke ku. Yana cewa, innama nabki bid-din lid-dunya, innama nabki bid-din lid-dunya. Kabiru Gombe, auna kanka da ƙungiyarka domin ya bayyana gare ka, shin kuna cikin masu ci da addini ko kuwa? Kabiru Gombe, karanta maganganun malamai da bayanansu akan yadda ake ci da addini, domin ka tabbatar da abin da faɗi ɗin nan na cewa Kabiru Gombe kai ne mai ci da addini, ba shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ba da mataimakinsa Kashim Shettima, kai ne mai ci da addini. Dubi bayanan malamai a cikin wannan littattafai. Kafin wannan, kafin mu je da nisa, fara karanta suratul Rum, da kocewar Allah a cikin suratul Rum: ya'lamuna zahiran min alhayati ad-dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun. Kabiru Gombe, bi tafsirin malaman tafsiri, musamman da ko Adwa'ul Bayan fi idah al-Qur'ani bil Qur'an na Imam Shinqiti rahimahullah, da tafsir Ibn Kathir da Imam Tabari da sauransu, kaga bayani game da wannan aya da Allah ke cewa ya'rifuna zahiran min al-hayati ad-dunya, sun san zahirin duniya, wa hum 'anil akhirati hum ghafilun, amma game da lahira sun gafala. Domin ka gano shugaban ƙasa Ahmad Tinubu shine mai ci da addini da ministoci da kake faɗa? Domin Kabiru Gombe ya yi amai ya lashe, ya ce babban mai ci da addini a Najeriya shine Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa mai girma Kashim Shettima. Sannan kuma ya ce duk gwamnonin Arewa duk masu ci da addini ne. Kaga wannan amai ne, yin amai ne, ya yi amai ya lashe. Domin gwamnonin Arewa ai ba dukkan su ba ne na APC. Munan Zamfara gwamnatin PDP ce, bata ce Muslim Muslim ba. To haka jiha kaza da jiha kaza ba su yi da'awar Muslim Muslim ba. Don me za ka ce duk gwamnoni yanci da addini ne na Arewa? Ko dai amai ka yi amai ka lashe ko ka yi ƙarya? Don ba haka abin yake ba. Ka ce duk ministoci yanci da addini ne, ministocin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wanda kuma ba gaskiya ba ce. Don haka karanta wa'annan littattafai da na zana domin ka gano menene ma'anar ci da addini kuma su waye masu ci da addini. Bayan ka karanta waccan aya da na faɗa a cikin suratul Rum, ya'lamuna zahira min al-hayati dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun. Kada ko tafsirin ko littafin Al-Faqih wal Mutafaqqih da littafin Akhlaqul Ulama na Imam Al-Ajurri da littafin Atful Ulama ala al-Umara wal Umara ala al-Ulama na Ibn al-Jawzi da muqaddimar littafin Al-Majmu' Sharh Muhazzab da Siyar A'lam an-Nubala, musamman juz'insa na 7, shafi na 152 zuwa 155, da kuma Tazkiratu Sami' wal Mutakallim fi Adab al-Alim wal Muta'allim, da kuma littafin, wato littafin Ibn Jama'a Al-Kinani, da kuma littafin Abjad al-Ulum na Siddiq Hassan Khan, da kuma littafin Adab talab wa Muntaha al-Arab na Ash-Shawkani, da kuma Awaiq talab na Imam Sa'di, da kuma Al-Makhraj min al-Fitna na Muqbil ibn Hadi Al-Wadi'i, da Hilyatu Talib Ilm, da kuma littafin At-Ta'alum, dukan suna Abu Abdullah Bakr Abu Zaid. Ka gano menene ci da addini, ka gano menene ci da addini. Da haka Kabiru Gombe, kai ne dan ci da addini. Kana so kuma fasa kwai, ka saurare mu karo na gaba. Kabiru Gombe, kai ne dan ci da addini, ba Ahmad, ba Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima ba. 'Yan Najeriya, kafin in tsaya, ina kiran ku zuwa ga mutunta shugabanci da shugabanni. Duk shugaba musulmi, komai laifinsa, ku mutunta shi, ku girmama shi. Saboda faɗi da dukiya, jewa ƙasa cikin matsala bai sa a raina shugabanci da shugabanni, bai kuma sa a jingina matsalar zuwa gare su. Suna iya zama sababi, amma galibi abin da ke faruwa na shiga matsala abubuwa guda biyu ne: immal ibtila wa immal jaza. Abubuwa biyun nan, kada ka ƙara, kada ka rage. Duk halin da muke cikin Najeriya, duk halin da muke ciki a Najeriya, ɗayan biyun nan ne: kada ka wuce, kada ka ƙara. Ko dai jarabawa daga Allah, laifuffukan mu sun yi yawa, Allah na jaraba mu, yana jan hankalin mu don mu dawo. Wa nabluukum bil khairi wa sharri fitna fama asabatkum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Ko kuma ya zama ibtila daga Allah, ko ya zama sakamako kai.
ko ya zama sakamako. To don haka jingina talauci, tashin farashi, taɓarɓarewar tsaro ga gwamnatin Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa ba daidai ba ne. Da haka 'yan Najeriya, ku yi addu'a ga shugaban ƙasar Najeriya, ku yi addu'a ga gwamnoninku musulmi. Ya Allah, ka taimaki Bola Ahmed Tinubu. Ya Allah, ka taimaki mataimakinsa Kashim Shettima. Ya Allah, ka taimaki gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal. Ya Allah, ka taimaki gwamnonin jihar, gwamnonin arewa gaba ɗaya da gwamnonin kudu musulmi. Allah ka zauna da mu lafiya. Kabiru Gombe, sai mu sake haɗuwa.